In dai sunanka musulmi, wannan abin dole ya taba ma zuciya. Amma ka zo ka rushe gida, ka rushe wannan gidan, ka to gidan wani ma ka fasa gilasai, ka zo ka tara hanya a motoci, duk wanda ya zo da mota da hoton Shehu Ibrahim sai an tsaya an yagi. Me sai da fiya wata a ruwa an sa ka sa wata cewa an buge robar, yaro ya zura a guje, masu mashina an tsaya an sai an goge. Wannan baya daga cikin abin da yake da ka'ida gaskiya. Ya kamata a tsaya a yi amfani da hankali da tunani akan duk abin da za a yi. Allah ya samu dace. To akwai a wani bidiyo da na gani, an gane ko? Na shi wannan ɗan tamori yana magana kan a dalilin rufe masallacinsa. Ne na ga mu ba 'yan Iran ba, mu ba 'yan China ba, mu ba 'yan Italy ba, an gane ko? Kuma amma Najeriya mu ba 'yan Lagos ba. Alhamdulillah, Allah ya mana gidan dogo garinmu na Kano, wannan musiba ba da mana ba, muna kuma yi wa Allah godiya kan haka. Shi sa masallatan juma'a suka yi sallolinsu. Ni ban ga wani masallaci da aka ce a rufe ba. Amma kawai ka zo ka ce a'a ba za a yi sallah ba, saboda ba kai sallah ba damun ka ce ba. Ka ce kawai a rufe masallatai, a yi kaza, a yi kaza, kamata ya yi a rufe. To ba nan ne tashin hankali ba jama'a. Wannan da'awar tasa na cewa shi gyaran hadisan annabi yake, sahabbai ne suka kunzuma ƙarya a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Sai ce to gashi abin ma an zo gaba, ga hadisi a cikin sahih abin nan da nake faɗa yanzu, alhamdulillah ta hadisan bin ni'matillahi, kun gane dai ba komai a nuna ko ina fatan gane. Amma shi ku duba lokacin da yake magana takarda ce a gaban sa, amma zan gaya muku kwabar da yi. Shine abin da kullum nake gaya wa yaransa, duk abin da za a yi, amma ai isa ne nan gaba za mu zauna ni da shi alfarman manzon Allah, ba takarda ba komai, sai an yi ta an kare. Wannan cin mutuncin da yake mutane za a yi ta a idan jama'a za su gani. Yawwa, a ji wannan abin da kyau jama'a. A wannan abin da zai yi, ga takarda yana karantawa, kuma ina maimaita musu har kullum, ba yadda zai zo ima karatu na wasu 'yan mintuna ba tare da takarda ce a gabansa ba. To kowane irin duhun kai ne akan ku har kuke da awacciya shine malamin duniya. Ai da zan malamin duniyan nan mai warwarewa, mai canjawa, mai musulantarwa, mai kafartawa, ya kamata a ce yadda muke jin ai yanzu misali mu ɗauke ma su Ibn Hajar, an gane ko, mu ɗauke su Imam Suyudi. A yanzu a wannan zamanin ba mu da kwafin su, ga irin su Shehu Abdullahi Waisu limanci, eh ba mu da irin kwafin su, ga su, an bayyanta ko, ga irin su Malam Labaran ma, Malam Labaran shi na Malam Abdullahi Waisu, ina fatan gani, ai ya sani shi sai kana yana yi masa wannan kasa din rana ɗaya, to bai ƙara magana akan sa har yau, har yanzu, ya zuwa yanzu. Ina fatan gani, saboda ya san ai da an zo an zana za a warware lamari zai rushe baki ɗaya. Ɗaya kenan. Sannan duk mu ƙyale ma magana cikin mu, an gane, ai ga su Malam Alƙasun dan Izala ko Alƙasun Motoro, shi kansa baka iya tunkararsa ba bisa haƙiƙanin gaskiya da insafi. Amma kana magana kai kana tuhumar malaman baya, kai kuma inda za ka yi ga kada takardun, amma abubuwan da za ka kama ka ba za su irgu ba. Yanzu wanda ya ji wannan odiyon na zaman minti 12 ne, amma kana kallonsa dama ya ce ba zai tsawaita ba. Ya ce ai ga hadisi a cikin Sahih Bukhari wanda ya tabbatar da waɗannan hadisan ƙarairayi ne. Hadisin Abu Huraira wanda manzo Allah sun ke cewa la adwa wala hamata wala safar, an gane ku, la adwa ɗin nan, sai ce bayan ya gama fasara sai to gashi sai isa ke kuma kawo wata ruwaya a ƙasar ruwayar da. Amma abun farko kafin magana hadisi, Mal Abba, idan hadisi haddasana haddasana guda biyu ta zo, misali za a ce haddasana a Malikun, ko kuma a'a haddasana Ubaidullahi, ko kuma a'a haddasana Tirmizi, an gane ko, haddasana Abu Isa Tirmizi, haddasana a Ubaidullahi bin Yahaya, haddasana Yahaya, haddasana Malikun, haddasana Nafi'un. Mala Abba, me a tsakanin haddasana haddasana ne?
Ƙala, duk malamin hadisi ya san wannan magana. Ba a taɓa samun haddasa ita kai ba, sai dai ka ganta an ɗauke ta haɗɗan, amma sai an kawo ta ƙaula. Duk lokacin da zaka zo an faɗa kai ko ya kamata kai ɗan tamore kai koyi da Dr. Ahmad Bamba, qala haddasana, qala haddasana, qala haddasana. Amma ku duba wannan audiyon nasa, ai bidiyon gashi karar abin da ke cewa karanta ba yake, ga takarda a gabansa. Ku duba hadisin Sahih Bukhari, hadisi na kaza, haddasana wa haddasana fulanun, haddasana fulanun. Ana karatu ne wanda ko ƴan aji ba zai wannan karatun ba. Ina fatan gane, qala haddasana ne, ayan gane ko ba haddasana kawai tsabata ba. Ɗaya kenan. Sana abu na biyu a cikin shi wannan hadisi ne kawo, an gane ko, cewa a balaraban ƙauye faƙala arabiyun ko ya rasulullahi ma balu, a ciki sai ke cewa wato ya makin Allah ma balil ibli. Ku ji wannan abin da kyau. Yanzu balul ibli ai kaga wato mudafin ilaihi ne ko mudafin ne da mudafin ilaihi. Amma ku duba da Allah, ku sake karantawa da kyau, ku sake kunnawa da kyau ku ji, za ku ji ya maimaita sau huɗu: ma balul ibulu, ma balul ibulu, ma balul ibulu. Ku ji da kyau, an gane ko? Kawai shi ne shugaban Arabiya. Yawwa, to haka ya faɗe shi ƙarara, gashi kuma yana karantawa a gabansa a littafi. Abu na uku, ma'anar hadisin. Tun da bayan ya kawo maganar la adwa wala hamata wala safar, ya ce adwa shine cuta ta tashi daga jikin wani ko kuma wani ya ɗauka a jikin wani. Da manzala ya ce babu adwa, sai kuma a cikin ɗaya hadisin wanda Abu Hurairah ya rawaito, la yuridunna mumridun ala musihin, ko kuma ɗaya hadisin wanda shi bai kashi ba, shine firra min al majzumi firaraka min al asad. To alhamdulillah, mu wajen shekara 20 mun karanta wannan a gaban Malam Abdullahi Awaisu a cikin Alfiyatu al-Hadis ta Imam Suyudi, da ya tashi buga misali yadda Iraki mai asalin Alfiyas ya buga misali da wannan hadisi, haka Suyudi ya buga misali da wannan hadisi. Amma kai kana da'awar cewa kai yanzu ma ga bayanin ya zo dan jama'a su gane cewa wannan hadisin ƙarya ne. Ka ɗauko shi a cikin hadisin Sahih Bukhari kake gaya wa mutane cewa ga hadisi na ƙarya, domin an ce ba a ɗauka kuma ga ana ɗauka. Saboda haka waƙi ya ƙaryata hadisi. Saboda haka daga cikin dalilan inganta hadisi akwai wato waƙi. In waƙi ya ƙaryata, ya ce hadisi, wato ya zo hadisi ya inganta, sai waƙi ya saba masa, to wannan hadisi ƙarya ne, bai inganta ba. Kuma ice wai wannan magana Shehu Usman ya faɗe ta a ina? A cikin littafin nan mai suna Mukhtaratun min Mu'allafat Shaykh Abdullahi bin Fodi, a juz'i na 2 a shafi na 40. To ga juz'i na 2, an gane ko? Ka gan shi? Kuma shi ma sai a gaya masa, Allah har yanzu muna nan muna jiran kashkul na Suleiman al-Baghdadi. Yawa, ƙwarai kuwa muna jiran kashkul na Suleiman al-Baghdadi. A gaban tare na hankali ne yanzu duk wannan abin ku gane, duk muƙabalar da yake da a zuwa ya muƙabala, zuwa ya muƙabala, wallahi kukan littafin Raqaul Aswab ne ya gagara. Wannan ne dalili kadai. Kai da kake da in an maka Raqaul Aswab za ka yi tamziqul aswab, sai zama ya gagara ba za a iya ba, to kuma sai aka fake ai muƙabala, duk wanda yake son muƙabala yanzu dama wannan muƙabala yake magana da kai. To wancan magana kafin mu shiga maganar littafi jama'a, an gane ko?